Ne kowa ya shirya a zo a tunanin yadda za a yi a mallake duk irin abin da mutanen suka mallaka, a zo a rarraba wa kowa haƙƙinsa. Duk ran da ya salwanta, tun daga farkon mulkin soja zuwa ƙarshen yanzu, a ga ya za a biya diyyar ran wannan da ya rasu, kuma sannan duk dukiyar da aka rasa a biya diyyarta, duk jirkitawa da aka yi wa kowane ɗan adam a irin wannan lokuta a biya diyyarsa, duk irin mutuncin da aka taɓa na mutum da addininsa a biya diyyarsa, sannan kuma a hukunta duk wanda suka jaza waɗannan abubuwa a bainar jama'a, kowa ya san cewa hukuma gaskiya ce, mulki gaskiya ce, shari'a gaskiya ce, adalci gaskiya ne. Sannan kafin mu je gurin Allah a yi ta ta ƙare, kowa ya girbi abin da ya shuka.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci ta Tarayyar Najeriya. A wannan gaba gashi batutuwa da dama sun faru, musamman akan abin da ya shafi harka ta tsaro. Da kuwa baya bayan nan an sace ɗimbin mutane, musamman a sassan arewacin Najeriya. Shin wace ɗauraya za a mai sauraro ko in ce mai kallon mu dangane da wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato sai dai mai fatan Allah ya shigo lamarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ko ina a duniya, kamar yadda na sha faɗa, ana yin mulki ne akan abubuwa guda biyar: kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na duk ɗan ƙasa da duk masu zaune a ƙasar, ko da 'yan wasu ƙasashe ne, da duk masu zuwa su shiga su fito, ko da su je suka zo su fita. Duk haƙƙin gwamnati ne ta yi wannan abubuwa. Kuma ko a Yahudance haka abin yake, balantana a gurin Allah. To, in muka kalli abin ta yadda kuke kallo a zamanance, wanda shi ma ya ƙunshi waɗannan ɗin ne dai da kuke cewa socio political and economy. Wato tsaro, tattalin arziki da siyasa. To su ukun nan ma su ƙunshi biyar ɗin gaba ɗaya. Ba wani abin da yake tafiya daidai.
A nan Najeriya?
To kai meye daidai a ci wanda ka sani, gaya mun don nima in ƙaru.
Tambaya na yi, Alhaji.
To, dama an ce ɗan Najeriya baya amsa tambaya sai da tambaya. To alhamdulillah, wato kowa dai ya ga irin abin da ke faruwa. Abin da ke ɗaura kai da mamaki shine yanzu mutane duk abin da yake faruwa haka za a zuba ido a yi ta bin masu gudanar da ƙasar nan haka har sai kowannen ya ƙare, saura su kaɗai, su isu gungun ɓarayi, fajirai, azzalumai, 'yan ƙungiyar asiri, 'yan cabal, shi kenan. Ina hankali, ina ilimi, ina imani da Allah da ranar tashin kiyama? Saboda haka kaga wannan tsokanar faɗa ne.
Kamar yaya?
An tsokani Allah, an tsokani bayin Allah na ƙwarai. Don in dai akwai bayin Allah na ƙwarai, wannan kamar da nake gaya maka, duk lalace duniya ba a rasa na Allah.
Haka.
Ba yadda za a yi a ce mutane su yi ta irin abin nan da suke yi, a ce bacin Allah ya ba su rata, mutanen ma su ce su ma a'a, suna da wata rata da za su ba su. Shi ɗan adam lokacinsa taƙaitacce ne, Allah ne ya ba shi taƙaitaccen lokaci, madawwami ne shi. Saboda haka duk abin da ya ga dama ya yi, wannan ruwansa, amma mu ya kallafa mana cewa in mun ga ɓarna, kamar yadda Annabi ya faɗa, mu kau da shi da hannu, wato da ƙarfinmu ko da mulkinmu muna da shi. Sai in ba mu da mulkin nan, shine ƙarfin ikon da za mu kau da wannan, to mu kau da shi da baki, mu yi musu ca, mu yi ta hayaƙaƙa.
Kamar inda kake yanzu kenan.
Kamar kwatankwacin yadda nake so in yi tukuna, ai farawa, ai wannan misali ne. Ai sai mutane sun raja'a, sun fahimci abin da nake, sun zo sun taya ni mun yi. Ai aikin ba na mutum ɗaya ba ne. Komai iya limancin liman, ai ina son in ga mamu sun cika masallaci, har da bayan, har da kan hanyoyi. To saboda haka magana ce ta lokaci. Idan Allah sa a cikinmu akwai masu rabo da muke fatan Allah sa mu muna da rabon dama, su zo mu haɗu.
Mu ga ya za mu karkato da tunanin mutanen nan da tunanin su ya gurɓata, suka shiga irin wannan ɗimuwa. Amma abin da ake yi na rashin tsaro, a ce kullum an sace ɗalibai yara ƙanana 'yan shekara 5, 7 zuwa 10, mata da maza, a sace tsofaffi maza da mata, a ce ana neman kuɗin diyya, a yi kaza, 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 ka rasa a ina suke samun wannan kuɗin da mu a cikin gari ba mu da shi. To kaga duk wani abubuwa ne abin da zai baka mamaki, su ya aka suka san ma wa'ina suke da kuɗi ko kadarar za su siyar su samu kuɗi, mu ba mu da su. Ni da nake maka magana ina na yi shugabancin 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar Kano. Amma bashi ake bi na, bacin na ba da jingina. Ni kuma ina bin gwamnati bashi ta ƙi ta biya ni.
Har yanzu?
Har yanzu. Ko miliyoyi barkatai. Ni kuma ana bi na bashi amma da kadara ta a hannu. To kaga irin wannan masifa ka rasa to wai meye wannan ne? To ka san dai kamar yadda abubuwan nan suke in sun yawa, to fa inna ma'al usri yusra ne, inna ma'al usri yusra.
Haka.
Ka gane ko? Duk abin da ga ya tsanani,
sauƙi na tafe.
To sauƙinsa yana dab da shi. Kuma komai nisan jifa Sai ya dawo doron ƙasa.
ƙasa zai.
Kamar inda duk tsawon ran mutum sai ya mutu an binne shi a ƙarƙashin ƙasa.
Haka.
Saboda haka muna ta jawo hankalin masu hankali ne, masu rabo a cikin mutanen da suke mana wannan barna, su gane kurakuran da irin laifukan su gyara. In sun ƙi, to ko mu gyara ne ko kuma Allah ya gyara gaba ɗaya.
Me kake nufi, Alhaji?
Eh, ai ma'ana shi kenan, tunda ai yanzu misali, ai da mulkin farar hula ake, da mulkin sarakuna ake misali. Me ya faru? Shi dai Allah ce yi ya haramta wa kansa yin zalunci.
Haka.
Kuma ya umarce mu ya ce wa kada mu yi. Yace mulki nasa ne, yana ba shi ga wanda ya ga dama, ya karɓe lokacin da ya ga dama.
Haka.
Yakan bar shi daɗe a hannun adali ko da ba musulmi ba. Kuma yakan gaggauta fizge shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani. To sarakunan kusan ko ina a faɗin duniya ai da su suke mulki.
Haka.
To da zalunci ya girma, Allah ya ƙwace, aka kawo talakawa, talaka, 'yan talakawa, wanda ake cusawa baƙin ciki da ɓacin rai, ake wahal da su, ake musu, ake azabtar da su, ake bautar da su. Suka zo suka zama su ne masu mulki, shi ne siyasa.
Yanzu kana nufin 'yan siyasar mu mafi yawanci duk daga gidajen talakawa suka fito kenan?
To, ai, ƙwarai da gaske, ai kusan ko yanzu duka gaya mun duk ƙasar nan, gaya mun wane ne mai mulki wanda ba ɗan ƙauye ba ma, a bacin talaka. Waye da shi babansa ne ya mutu ya gada wannan mulkin? Ai da kakan nasa da baban nasa a ƙarƙashin masu mulkin da suke yi sarakuna. To amma yanzu sarakuna sun zama su ne a ƙarƙashin kuma waɗannan talakawa. To sannan duk bacin wannan, su talakawan nan ya kasance su ma da zalunci ya girma suke yin abin da suke so saɓanin abin da Allah ya ce. Sai kuma wanda yake masu yi musu gadi a boda, sojoji, suka zo suka karɓi mulki. Suka zo suka yi fantama, suka yi abin da suka ga dama. Yau kusan sojoji sun mallaki ƙasar nan gaba ɗaya, kusan kowa ma yana ƙarƙashin su, har duk da ba su suke mulkin ba. Tunda kana gani sun yi mulkin na soja, na ƙarfa-ƙarfa, na ƙwata da ƙarfin tsiya da bindiga, sun zo kuma suna yi a sunan farar hula, kuma farar hula suka yadda suka bi su. Tunda kana gani tsohon soja, tsohon soja, tsohon soja duk sun yi mulki. To duk irin wannan kuma wai da sunan farar hula. Ko kwanan nan kana gani bacin kafin Buhari ga Obasanjo.
Haka.
To duk irin waɗannan abubuwa ne wanda yake Allah yake nuna mana. To idan an ce an ga sarakuna sun gaza, an ga 'yan siyasa sun gaza, an ga wato ya kasance su waɗannan da muke tafiya da su, sojojin su ma sun gaza. Sarakuna sun gaza, 'yan siyasa sun gaza, sojoji sun gaza, komai ya ƙi gyaruwa. To ai kaga sai mu ga su waye kuma gyararru a cikin mu, mu da muke bin su, muke bin sarakunan da 'yan siyasan da sojojin, mu talakawan.
Da ba wai don talaucin iyayenmu ba, a'a, don saboda ba mu da mulki su suke mulkanmu, suke mana sata, suke kashe mu, suke sace mu, bacin sun sace ƙasar baki ɗaya. Mu ga to wane ne wanda ike mai tsarki a cikinmu, tsarkaka masu imani da mutunci da tsoron Allah da tunanin tashin kiyama da hisabi. Mu ga ya za mu haɗa kanmu, tunda kamar da sha faɗa, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah.
Haka.
To na Allah ɗin nan idan ya kasance suka san junansu, muka zo muka haɗu, muka ce to duk ina mu ina mu zo mu haɗu, mu zo mu nemi haƙƙinmu kamar yadda Allah yake so. To kaga su kansu da suka zalunce mu, wanda ba sa son Allah, ba sa son bayin Allah, azzalumai, ɓarayi, fajirai, 'yan ƙungiyar asiri, 'yan cabal da duk wata ƙazanta, to kaga taimakon su muka yi, tunda kamar yadda Annabi ke cewa a taimaki ɓarawo, a taimaki mai kaya. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, za a taimaki ɓarawo?" Yace, "In kuka hana shi yin sata, kun taimake shi. Ina kuma ga lokacin da kuka ƙwato abin da aka riga aka sata, kuma kuka ba masu kayan da aka sacewa. Ai kaga an taimaki ɓarawo, an taimaki mai kaya." Haka wajibi ne yanzu mu tunani duk irin wani abubuwa da ake ta magana, ake ta hayaƙaƙa, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, an ga bata kai ba. To me zai kai? Mu zo mu haɗu, mu ga in wani abu ne ya zama na dole a zo a yi, ko da gwamnati riƙon ƙwarya ne, maimakon mu ce sai sarauta ta dawo, ko sai waɗannan sun tafi, ko sai sun yi abin da, ko sojoji sai sun dawo, duk da duk kowanne ya yi mun gani bai yi mana abin da muke so ba.
Kar fa a ce Alhaji kana ƙoƙarin ka sa talakawan Najeriya su bijirewa shugabanninsu.
To ai su talaka, su shugabannin sun bijirewa talakawan Najeriya. Yanzu abin da ake a majalisa, me za ka kwatanta da wannan? Ai ba ma bijirewa talakawa ba, su sun bijirewa Allah ma. Duk abin da Allah ya ce su yi ba shi suke yi ba. Duk abin da Allah ya hana su shi suke yi. Yanzu irin wannan ɓarna a ce ɗan majalisa, sanata ina ɗaukan miliyan 15 a kowane wata, naira miliyan 15. Sanata, wakili na tarayya ina karɓi miliyan 10 kowane wata. Yayin da ƙaramin ma'aikaci ina naira 30,000, buhun shinkafa yana 70,000. Ta ina zai fara? To so kake ya kashe ɗan uwansa ko shi ma zama mai satar yara? Yana neman kuɗin fansa? Ga masu kuɗin mu a hannunsu, wanda suka sace mana kuɗi suke binnewa a ƙasa, suke kaiwa ƙasar Turai, suke gina gidaje burjik, rukunan gidaje ɗaruruwa ko dubbanai, gida da waje. To, i kasance idan Allah ya sa muna da hankali, za mu yi kyakkyawan amfani da shi. Muna da ilimi, za mu yi kyakkyawan amfani da shi. Kuɗin nan za mu yi kyakkyawan amfani da su. To, mu yi ƙoƙarin mu ga ya za mu yi amfani da iliminmu da hankalinmu mu ƙwato kuɗinmu ta duk hanyar da Allah ya yarda da ita. Ai hanyar da ake bi yanzu ai ba hanyar Allah ba ce. To ina hanyar Allah take? Ai shi ne mafita. Idan abu ya ɓaci irin wannan, me Allah ya ce? Ina malaman da suke cewa ƙala Allahu ta'ala, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Me Allah ya ce annabi ya yi? Ai lokacin da aka aiko annabi da ba sarauta yake yi ba, ba mulki ya samu ba. Sai da aka gumu ta yi gumu, hatta Ka'aba, garin da aka haife shi, aka hana shi shiga. Amma da ƙarshe i zo i nasara, i karɓi ko ina a duniya bacin ya mallaki mahaifar tasa. To saboda haka magana ce na in muka ce za mu bi irin waɗannan abubuwa, mu ga yaya za a yi. Yanzu misali, da ai lokacin da ƙaramin albashi bai wuce naira 100 ko da ɗan wani abu kaɗan ba, buhun shinkafa naira 30 ne. Har lokacin Shagari, har lokacin Buhari na soja, naira 30. 'Yar America, parboiled rice 5% broken, 'yar Thailand ba ta kai naira 30 ba. Gwangwanin madara 96 a katin, naira 27. Sannan kuma ma'aikatan suna da yawa burjik. Yanzu kuma babu, yawancin ma'aikata duk sun babu. To shi kansa ma'aikacin yanzu an ce naira 30,000 ba sai masa rabin shinkafa ba na buhu ɗaya. Kuma sannan mafiya yawan mutane ba su da aikin yi.
Kuma yanzu an san cewa ga irin ɓarnar da ake na satar yaran nan, ba a san makomarsu ba. Yara maza da mata ƙanana, 'yan mata da samari, 'yan ƙasa da shekara 10 ko shekara 10 da ɗan wani abu, sha kaɗan. Ya kasance a ce ana da hukumar tsaro da sojoji da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da civil defense da duk abin da kira jami'an tsaro. Kuma duk abin da ake cewa an hana a shigo da shi daga ƙasashen da suke gurɓata ƙasar nan, suke zuwa suke ta'annati a ƙasar nan, suke amfani da irin wayannan miyagun mutane da suke shugabanci a ƙasar nan, suke sace arzikin ƙasar nan tare da su, ya kasance a ce wai duk ba sani ba. Ya za a ce 'yan ta'adda suna da bindigogin da sojojin Najeriya ba su da shi? Arzikin Najeriya mai amfaninsa? Su waɗancan mutanen a ina suka samu nasu kuɗin? A ce duk wannan ba za mu tunanin menene wannan ba? To ai kaga in muna da hankali kuma zai mana amfani, muna da ilimi zai mana amfani, ko kuɗin mu za su yi mana amfani. Ya kamata mu fara tunanin menene ya ɓaci, a za mu gyara. Tilas mu zo mu ɗauki matakin da za mu ga cewa waɗannan fa tura ta kai bango, in sun ce wayo mu ce mun ƙi.
Alhaji, a ƙarshe yanzu waɗanne shawarwari za ka ba wa su mahukuntan Najeriya dangane da hanyoyin da za su bi su magance matsalar tsaron nan da kake magana?
Eh to, ai shugabannin Najeriya ina ganin yanzu ka ce za ka ba su wata shawara ma ka makara.
Ina da
Saboda sun riga sun zama summun bukumun umuyun, ba sa ji ba sa gani. Yanzu ƙasar da za a zo a ce duk irin abin da yake faruwa na wannan abun, su kowane bire su yake yi, ana cushe a cikin kasafin kuɗin ƙasa. A ce har an yi cushe na sama da tiriliyan 3, kusan tiriliyan 4. Ko mutum ya zo ya ce bai yarda ba a cikinsu, Abdul Ningi misali. An zo an ce wai za a dakatar da shi, tun ana zancen shekara guda aka dawo wata 6, aka dawo wata 3. To kuma a ce mutane kuma sun zuba ido, shikenan. Wato wanda ice barna laifi ce, shi ne za a ce shi ne ya laifi. To kaga ina hankali, ina ilimi, ina imani a gun masu mutanen da ake irin wannan mulki? Saboda haka ba ma 'yan majalisa ba, ina ganin bacin dukkan 'yan majalisun nan, musamman mu da muke da irin su Kawu Sumaila, irin su Barau Jibrin ɗin, irin su Ali Ndume da shauran makamantan irin su, muna zuba ido mu ga me za su yi kafin mu kuma mu ɗauki matakin da ya kamata mu yi. Ko in sun taho da hanyar daidai mu taya su, in ba su taho da hanyar daidai mu haɗa har da su mu musu abin da yake na daidai kamar yadda Allah yake so. Saboda haka ba magana ce na cewa muna neman wani imana wata kowace irin alfarma ba, magana ce ta a ba mu haƙƙinmu, ko a ba mu tsakaninmu da Allah, ko a ba mu ta kowane irin yanayi. Saboda ba yadda za a ce kana jin yunwa kuma ga abincinka, a ce kuma za ka ci ba, kuma naka ne, kuma Allah ne ya baka. To ya za a yi rinƙa magana da ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ga kayanka ga shi kana da buƙatar abinka, kuma sannan a ce an hana ka amfani da shi, kuma sannan su da suka yi wani abu ba wani amfani suke da shi ba. Yanzu misali a ce sai mun ɗauki crude oil daga Najeriya an kai South Korea an tace shi, sannan a siyo shi a dawo da shi Najeriya. Ina hankali, ina ilimi? Su ba su da mai fa, mu kuma muna da rijiyoyin mai burjik, muna da matatun mai guda huɗu ɗirka-ɗirka, har da wani suke bitumen wanda ake kwalta da shi, kuma a arewa a Kaduna, kuma da kuɗin gyaɗa da auduga da fata da kirgin noma da kiwo aka gina duk waɗannan abubuwan. Ko da raba ƙasar nan aka yi, tilas a bi kadin kuɗin da aka gina waɗannan gurare. Dan in kana da kadara a America ko a Ingila, za a ce dan kai ba ɗan America ba ne ko ɗan ba Ingila ba ne, ba ɗan Faransa ba ne kai, shikenan kadarar taka ta zama tasu? A raba ƙasar ma mana. Amma duk abin da aka yi da kuɗin ɓangaren mu, tilas nan muna bin wannan kuɗi, za a riƙa biyan mu wannan abin da ya dace da kuɗin mu. Amma saboda Allah mu zo mu ce mun zama wasu wawaye. Eh, mun zama wasu wawaye. 'Yan arewa sun zama arewa wawaye. Ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mun fi san mara san mu kamar mara san mu. Yanzu kamar wani Abdul Ningi ɗin nan, ai kamata ya ce duk abin da aka yi ya haɗa akan dukkan wanda aka zalunta a Najeriya, ko dan shi kaɗai da ya fara fitowa a cikinsu, ya ce shi ya zama daban. Kamar yadda waɗansu da baya su ma da sunan ma'aikata suka zama daban. Tun da na gaya maka duk lalacewar duniya ba sana Allah. Wani zaɓaɓɓu ne. To da ƙarfin tsiya aka yi zaɓen nan? Ko da yaya aka yi?
In ma cushe aka yi, in ma menene aka yi, in ma me aka yi, in ma me aka yi, ai kai dai mutane an ce da sunan zaɓe aka yi. To kuma ga zaɓen abin da ya haifar mana. To kuma sai mu zuba ido mu ce haka za a yi ta zama? Saboda haka magana ce na cewa ga alƙibla. Idan Abdulkarim Ɗayyabu da yake ta hayaƙaƙa na tsawon shekara 40 ko fiye, ba a majalisa yake ba, ba gwamna yake ba, shugaban ƙasa yake ba, ba jami'in tsaro ba ne. To ga wani ɗan majalisar tarayya ta dattijai ya zo ya faɗi irin abubuwan da Abdulkarim Ɗayyabu yake faɗa, ko da ke tsakurowa yi. Kuma in aka bi shi a hankali zai fallasa duk abubuwan da ya fi abin da ma ake tunani. Saboda abubuwan nan da ake tunani duk an san su, ba wai ba san su ba ne, in dai ba kowa da kowa ne bai san su ba. Amma ɗaiɗaikun mutane iri-irin mun san abubuwan da ba kwa tsammani. Lokaci muke jira mu fito da abun nan ƙuru-ƙuru, a yi ta a ƙare. Duk wanda ya saci kayan kowa a ƙwato, a hukunta shi a bainar jama'a, a ba wa kowa da kowa haƙƙinsa. Wannan shine abin da yake wajibi ne kowa ya shirya a zo a tunanin yadda za a yi a mallake duk irin abin da mutanen suka mallaka, a zo a rarraba wa kowa haƙƙinsa. Duk ran da ya salwanta, tun daga farkon mulkin soja zuwa ƙarshen yanzu, a ga ya za a biya diyyar ran wannan da ya rasu. Kuma sannan duk dukiyar da aka rasa a biya diyyarta. Duk jirkitawa da aka yi wa kowane ɗan adam a irin wannan lokuta a biya diyyarsa. Duk irin mutuncin da aka taɓa na mutum da addininsa a biya diyyarsa. Sannan kuma a hukunta duk wanda suka jaza waɗannan abubuwa a bainar jama'a, kowa ya san cewa hukuma gaskiya ce, mulki gaskiya ce, shari'a gaskiya ce, adalci gaskiya ne. Sannan kafin mu je gurin Allah a yi ta ta ƙare, kowa ya girbi abin da ya shuka.
To muna godiya, Alhaji.